بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا ربنا بلغنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 22 ga watan Ramadan. Yau muna Juma'a 22 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da yau muna shida ko? Muna 16, muna 15 ga watan 5, shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta ta Ramadan domin ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah azurta mu aiki da shi. Muna cikin Suratul Araf. A jiya mun tsaya kan aya ta 129, yau za mu ɗora kan aya ta 130. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walaƙadi akhadna ala fir'auna bisini. Haƙiƙa mun jarabci iyalan Fir'auna ko kuma jama'ar Fir'auna bisinin, da fari, shekara ta yunwa da rashin ruwa, wa naqasin min thamarat, da tawaya na kayan marmari, la'allahum yadhakkarun, ko za su yi tuntuntuni su gyara kurakuransu su koma ga Allah kuma su daina ma annabin Allah tawaye. Fa iza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi. Idan wani abu mai kyau ya same su sai su ce wannan daga gare mu ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan kuma wani abu mummuna ya shafe su, nan kuma sai su camfi Musa da wanda suke tare da shi, su ce wannan mummunan abu da ya same su, sai su ce daga Musa ne. Ala innama ta'iruhum inda Allah. Ala, saurara, innama ta'iruhum inda Allah, wato a gaya masu sanadiyar Abin da ke samun su ai daga Allah ne, sakamakon saɓansu da taɓargazarsu, ba daga Musa ba ne. Walakinna aksarahum la ya'lamun. Sai dai mafiya yawa yawansu ba sa sani, ba su gane wannan. To mutanen Annabi Musa su ne Fir'auna da mutanensa da suka yi tawaye wa Musa, suka yi ta neman, sun ƙi karɓar da'awar, kuma ma suka yi ta neman daga baya kuma ya za su cutar da shi. To sai Allah ya ta jarabta su da abubuwa iri daban-daban ko za su gyara. Ita wani abu da zai faru na fari, rashin ruwa kenan, a sami yunwa, a rasa abinci, ko wani abu na cututtuka da Allah zai saukar, duka yakan saukar da su ne don ya jarabta waɗannan da aka saukar masu, ko za su gyara, ko za su janye ɓarnar da suke, ko za su daina, ko za su dawo su gyara imaninsu, sai Allah ya gyara masu. To su mutanen Fir'auna an jarabce su da irin wannan. Walaƙad akhadna ala fir'auna bisinin, hakika mun jarabci ala fir'auna bisinin. Ibn Kasir ya ce as-sinin ana nufin shine abin da ya shafi wato alju bi sababi qillati zuru, yunwa saboda ƙarancin noma, kayan noma, ruwa bai samu ba, balle a shuka, balle a girbe. To irin wannan aka jarabce su da shi, da tawaya na kayan marmari, babu kayan gona balle a magana kayan marmari wanda kila su suke ƙara kaza, suke ƙara kaza a jiki. Wannan an jarabce su ne da wannan. Sai Allah yake cewa la'allahum yadhakkarun, ko za su tuntuna su gane kuskuren su, su dawo su koma ga Allah. Kamar yanzu ne da aka jarabci al'umma da corona. Ko an jarabci duniya gaba ɗaya, duniyar musulmi da duniyar kafirai, da wannan ciwo. To kamata yi mutane ko su sa yi tunani ko wani fushi na Ubangiji aka taɓo ne. Yanzu ka dubi ƙasashen duniya nan da suke jin sun kai inda suka kai, ji suke ba abin da zai iya samun su a yau face suna da maganin shi. Amma sai ciwon ya faro ta can, suka yi ta mutuwa, su da kan suke cewa ba magani, ba rigakafi, ba magani. To mu a wurinmu ba mu ce ma wani ciwo bai da magani. Duk wani ciwo da Allah ke saukarwa, yana saukar da shi tare da maganinsa, sai dai ko a kasa sanin maganin ko kuma ba a ci masa ba, amma ba za a ce ba magani ba. To kaga an saukar da ciwon ko za a gyara a daina barna, su kafirai su dawo su yi imani, su tuna da girman Allah, su bi, tun da ba wanda zai yaye masa sai shi. Su kuma musulmi su ma su gyara saɓan da suke da kurakuran da suke, su dawo su bi sunnan manzo, su bi Allah, su ma su daina saɓo, sai Allah ya yi masa halin da suke ciki. To duk wannan irin shi ta faru tun wancan zamani aka yi ma Fir'auna da mutanensa. To idan haka ta same su, Allah ya ce fa'iza ja'adhumul hasanatu qalu lana hadhi. Idan wani abu kyakkyawa ya same su, alhasana shine alkhasbu, wato rizq. Allah ya buɗo masu arziki kuma ta ko'ina, ana ta noma, ana samu kayan abinci ya samu, kasuwanci ya buɗe. To kuma sai su ce ai wannan ai wayansu ne, dabarar su ne, daga gare su ne. Kamar yanzu haka ake yi lokacin da Allah zai saukar da arziki da komai, maimakon a ce daga Allah ne, a sarrafa wannan arzikin inda Allah ya ce, sai kuma a je a yi ta taɓargaza, ana ɓarna a ban ƙasa kenan. Ƙalu lana hadhihi, sai su ce hadha lana bima, wato ainihin bima nastahiquhu, abin da muka cancanta ne, dama mun cancanta a ba mu. Kaga wannan ba magana mai da abin ga Allah. Sannan wa in tusibuhum sayyi'atun, shine jadabun wa qahdun, fari da rashin ruwa nan kuma ya same su, to nan kuma ya tsayyaru bi Musa wa mama'a, sai su camfi Musa, sai su ce bi sababihim wa ma ja'u bihi, kawai saboda abin da suka zo da shi ne. Eh, ko kaga haka a Najeriya ake cewa arewacin Najeriya abin da yasa suke fama da talauci saboda sun ƙi su waye, su bi hanyoyi na zamani wanda ake wayewa a abin nan. Lallai ta ɓangaren fasaha da kimiyya babu laifi ɗan arewa ma ya koya, amma in dai ana nufin arziki shine kamar garin Kano a buɗe ta, ka zo ka gina hotel ɗinka, ka sai da giya, ka ci kare, ka ci alade, gwamnatin Kano dai ta sami kuɗin shiga kawai.
Ya zama wannan shine damuwarta. Komai ma a zo a buɗe gidan fina-finai, a yi ta nuna tsiraici, ita dai jiha ta sami kuɗin shiga kawai. Wannan su a wurinsu shine wayewa, da haka ne ƙasa za ta sami kuɗi ko jiha za ta sami kuɗi. To wai akwai masu ganin yanzu rashin arzikin da muke, talauci, duk rashin wancan wayewa ne. Kamata ya yi a buɗe kawai duk abin da za a zo a yi, in dai zai kawo kuɗi abin, to shi kenan kawai. Wanda yau akwai wanda suke ganin in ba a yi haka ba, ba a waye ba, kuma ba za a sami arziki ba, sai an buɗe an yadda da halal da haram duk abu ɗaya ne a ta yi. Wanda mu kuma a ganin mu ba shi ba ne. Eh, to shine sai suke ganin wasu yanzu bin dokokin musulunci da bin shari'a shi ke takurawa ya hana samun arziki. In an dawo ɓangaren haihuwa, a ce su musulmi kullum sai ta haihuwa barkatai ta yi, aure barkatai ta yi, wannan shi yasa kaza kaza, an yawa an rasa ya za a yi da yawa. Wanda wannan ba daidai ba ne. Duk wanda za a haifa da arzikinsa zai zo. Ba wai wannan yawan ne ke kawo talauci ba, a'a, sai dai jahilcin mutane da saɓan Allahnsa. Amma komai yawa, in wannan yawan za su bi Allah, su bi manzo, su bi dokokin Allah, Allah zai buɗe arzikinsa ta sama da ƙasa a samu. To akwai wanda duk suke gani yanzu ba za a sami waye ci gaba da wayewa sai an ƙayyade haihuwa, matarka ɗaya, 'yanka biyu ko uku. To wannan shine. Sannan a buɗe waccan ƙofar, kowa ma ya zo ya abin da zai, inda abin zai kawo kuɗi. To rashin wannan sai suke camfar musulunci, musulunci ne duk ke takurawa ya hana yadda za a waye, kamar yadda mutanen Annabi Musa suke camfar Musa alaihi salam. At-tatayyur shine camfi kenan. Camfi shine ka ɗauka wani abu yana da tasiri, akwai cuta za a iya kamo da ita, ko Allah ya so ko bai so, in dai an haɗu da mai ita. Wannan camfi kenan. Shine Allah annabi ya kore, ya ce la aduwa wala ɗiyarata. Babu cutar da take iya kama wani a karan kanta saboda cuta ce mai yaɗuwa, sai in Allah ya so. Hakanan wala ɗiyarata, babu camfi. Wani abu ya same ka, kayi aure, daga auren kuma sai ka sami matsala ta rayuwa, jari kake da shi ya kare, a'a, tafiya kake a mota, direba ne, sai ka je kai accident, to sai ka camfi matarka, ma auren nan da aka yi shine ya jawo, ba Allah ba ne ya saukar. Wannan shine ɗiyara, shine yana da alaƙa da shirka, domin abin da Allah zai ne sai ka ɗauke ka ce wani yayi. Eh, haka nan shi ma ciwo ba zai iya kama ka. Duk masu ciwo cewa aka yi inda shi ka a shiga, amma in ya riga ya shigo, to wannan shigowan ba zai sa mara lafiya shi ma dole sai ya kamu ba, sai Allah ya so. Kamar halin da yau ake ciki kenan da corona ta shigo, duk inda ta shigo to shi kenan kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, la haula wala quwwata illa, shikenan. Amma baka cewa wai kai ta zargin mutane, kana tare da mutane kana zargin su ko suna da cuta. Ina ka tabbatar da cutar? Ku tsani kanku, ku yi ta zargin kanku, ku hana kanku sakewa. Wanda duka in ka koma kan hadisi, ciwon inda ciwon bai isa ya kama wanda bai kama ba sai Allah ya so. To shine camfi. Camfi, Bahaushe na cewa gaskiyar mai shi. Kana iya camfar abin hawa, ka camfi gidanka da ka tare, ka camfi iyalinka, ka camfi camfe-camfe. Duk wanda suka shiga camfe-camfe ba sa hutawa, kullum cikin tsoro suke, cikin camfe, cikin kuma Allah bai yi sai dai kaza kaza da ya faru, to kaza ne. A'a, ka yi aure, kana auren kuma sai Allah ya buɗo hanyoyin samu, to sai a camfi matar, ai matar ce take da goshi, ai ta shigo da kafar dama, kaga yanzu arziki ta ko ina wana fantamawa yake. To kaga camfi ne wannan. Ko wajen abin da Allah zai bai ko ya hana, a jingina mu wani ba Allah ba. To abin da mutanen Annabi Musa suke ɗabi'a suke nan, idan wani abu na alkhairi ya samu sai su ce da gare su ne, idan abu mara daɗi ya same su ce to saboda sababin Musa ne da mutanensa. Kun gane? Sai Allah ya ce a'a, ala, ku saurara, inna ma ta'iruhum inda Allah. Duk abin da ke samun su wanda ba su jin daɗin ya same su daga Allah ne, kuma sababin laifinsu ne. Za mu ji nan gaba wasu abubuwa da suka same su.
Walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su ba sa sani. Allah ka tsare mu. Kullum a riƙa jingina mafiya yawa da rashin sani. Wannan muna fata Allah ya tsame mu cikin mafiya yawan nan, ya sa mu cikin masu sani. Me Allah ya ce?
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha, suka ce duk yadda ka zo mana da, wato ka zo mana da ayoyi ko ka zo mana da aya, mahma ta'tina bihi min ayatin, duk sadda ka zo, duk yadda ka zo mana da wata mu'jiza, wata aya, wata alama da ke nuna kai manzo ne, litasharana biha, ka sihirce mu da ita. Su suna ɗauka ayan ma da wani abu sihiri ne kawai, ba wai gaskiya ba ce. Ka zo da ita don ka sihirce mu da ita, wa ma nahnu laka bi mu'minin, ba za mu taɓa imani da kai ba. Ka ji dan Allah wannan rashin rabo. Haka suka ga suka tari Musa alaihi salam suka gaya masa, mutanen Fir'auna kina. To tunda haka kuwa za su gani, sai Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana, sai muka aiko masu da tufan, ruwa, ambaliyar ruwa kenan. Aka riƙa mamakon ruwa, su yi kayan noma ya girma ya komai, sai a tafka ruwa duk sai ya share shi. Wal jarada, haka nan muka jarabce su, muka aiko musu da fari. Wal qummala, muka aiko musu da kwarkwata. Wal dafadi'a, muka aika musu da kwaɗi. Waddama, muka aika musu da jini. Dukkan su ayatin mufassalatin, ayoyi ne fayyatattu a rarrabe, aka sauka musu daban-daban daban-daban. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Maimakon su koma ga Allah su gyara, sai suka kasance mutane ne mujrimai, mutanen Musa alaihi salam kenan. Kaga a nan Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana, Allah ya ce muka aika musu da ruwan, wato ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa ko za su gyara, kun yi shuka ta girma, watakila ta kusa ma a fara tsinka, sai ruwa ya zo ya share. Kaga wata za a sake shukawa, abu ya koma baya. Haka aka jarabce su. To in aka yi masu wannan, sai su zo wurin Musa alaihi salam, sai su ce to ka roƙa mana Allah, ai kai Allah ya alƙawarin in kai roƙe shi zai amsa, to ka roƙa mana ya ɗauke mana wannan bala'i. Shikenan sai ya roƙi Allah, sai Allah ya ɗauke musu wannan bala'i. To za su yi da bisa alƙawari, in ka roƙa mana Allah, in ya ɗauke za mu bi Allah, za mu bi ka. Ana ɗauke musu bala'in, sai su ci gaba da abin da suke ba za su. Ana nan sai a sake turo musu da wani bala'i, shine wal jarada. Sai kuma aka turo musu da fari. Fara wani ƙwaro ne da shi kuma sai an yi shuka ta yi kyau lif lif, sai ta zo, dama abin take ci, ganyen take ci, duk sai ta cinye shi gaba ɗaya. Da kasan aka aiko ta ga shuka, kafin wayewar gari yadda ka san haka zai dai ka zo ka tara fili. Irin wannan aka aiko masu, wani ƙwaro ne wajen fifike shida gare, nan uku nan uku. To in ya shiga yana cin abu, baya ba dare ba rana, baya gajiya da cin, yana ci yana kashi, yana ci yana kashi, haka suke fara. To he sun cinye shuka, aka aiko masu, suka rasa yadda za su shuka su girbe. Nan ma suka je wurin Musa alaihi salam suka roƙa, ka roƙa mana Allah, tunda kai Allah alƙawarin zai amsa maka, za mu ba abin da muke. Sai ya roƙa, sai a yayi, sai a ɗauke. Sai su sake, ba za su cika alƙawari ba, sai su sake komawa abin da suke yi. Za mu je a gaba. Sakanan waddafa, wato wal ƙummal, ƙummal ita ce kwarkwata, wani ƙwaro ne shi kuma jinin jiki yake tsotsa. To kwarkwatan nan sai aka aiko musu da ita ko ina jikinsu, da tufafinsu, da wurin kwanciyarsu, ɗakunansu, duk a jikinsu ne ga ta nan. A irin tafsirin na Isra'iliyat, Aka ce idan suka ɗau kayan suka shanya a rana saboda bala'in kwarkwata, sai kwarkwata sai ta taru, sai ta jawo tufafin ta dawo da shi inuwa. Amma Isra'iliya ne. Irin dama irin labarin nan ne da za a yi ta dariya, ba nasi ba hadisi. Allah dai ya sauko masu da kwarkwata ta buwaye su, sun rasa yadda za su yi. Sun tafi wurin Musa alaihi salam, sun ce ka roƙa mana Allah yayi mana. Ya roƙa musu aka yayi, da alƙawarin ba za su ƙara ba, sai su ci gaba. Daga nan sai aka sauko masu da kwaɗi. Mun san kwaɗi irin na ruwa ɗin nan, ko ina kwaɗo cikin ɗakin su, wurin kwanciya, wurin cin abinci, kana buɗe abinci sai kwaɗo a ciki. Inda za ka kwanta cikin gidanka gashi nan suna ta kukan nan nasu, ƙya ga kuka ga kuma sanyi, ko ina kwaɗi. Suka rasa yadda za su yi su ma inda za su kwanta. Abu ya buwaye su, shi ma suka roƙi Musa, Allah ya yi masu kuma ya yi, amma ba su tuba ba. Sai aka saukan masu da addam. Addam shine jini. Malaman tafsiri suka ce jinin nan, wato ruwansu, duk inda ruwa yake sai kuma kamar jini. A rijiya yake, a'a a rafi ne, a ko'ina dai ruwan da za ka ɗiba ka sha gashi nan jini kawai. Suka rasa yadda za su yi. To shi ne Allah ya ce wannan duka ayati mufassalat, ayoyi ne fa da aka saukan ma su waɗannan mutanen Fir'auna da suka yi tawaye ko za su gyara. Amma Allah ya ce fastakbaru. Shi yasa muke cewa wannan corona nan da kuke ga za ta zama wa'azi wanda suke kafirai, ba fa lallai fa ta zama masu wa'azin ba. Za ta iya Allah ya yaye kuma kaga sun ci gaba da taurin kansu da saɓansu. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi takabburanci domin su sun kasance mutane ne mujrimai. Mai Allah ya ce?
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Na'am.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walamma waqa alaihim rijzu, yayin da azaba ta auka masu wancan da aka faɗa mana a baya, don kowace ta zama azaba. Ƙalu, sai suka ce ya Musa du'u, ya Musa du'u lana rabbak bima ahida inda, ya Musa ka roƙa mana ubangijinka da abin da ya maka alƙawari a wurinka cewa an ka roƙai zai amsa ma. La in kashafta anna rijiza, lallai idan wato kashafta anna rijiza, in ka yaye mana wannan azaba da wannan annoba, la nu'minanna laka, lalle za mu yi imani da kai, sannan wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki wato bani Isra'ila su tafi tare da kai, mu ba su ‘yancinsu, bautar da su da muke da kashe mazansu duk za mu daina, in dai ka roƙi Allah ya yi mana wannan azaba da Allah ya sauka mana. Falamma kashafna anhum rijza, Allah ya ce yayin da muka yaye masu wannan azaba da suka shiga ciki, ila ajalin hum balighu, zuwa lokacin da suka zama za su iya kaiwa na rayuwa da yanayi, idahum yankuthun, sai gashi suna warware alkawarin, ba su cika abin da suke alkawarin can guda biyu ba. Na farko, za su yi imani da abin da aka saukan ma Isa, amma afuwan Musa alaihi salam, za su yi imani da Allah, za su yi imani da manzancinsa. Abu na biyu kuma, za su saki bani Isra'ila daga bautar da suke, su bautar da matansu, maza kuma su kashe, to duk za su janye wannan. Wannan suka yi alkawari, amma ba wanda suka cika. Shi ne Allah ya ce falamma kashamna anhum rijza, yayin da muka yaye musu wannan azaba, ila ajalin hum balighu, har zuwa lokacin da za su iya kaiwa, idahum yankuthun, sai gashi suna warware alkawarin ɗaya bayan ɗaya, ba abin da suka cika. Bani isa wato ainihin waɗannan mutanen Fir'auna kenan, abin da suka yi Na rashin kirki a tsakaninsu da Musa alaihi salam bayan an aika shi a wurin su ya zama wato manzo. Mu je, mai Allah ya ce.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce fantaqamna minhum, sai muka ɗau fansa a kansu. Fa gharaqnahum fil yammi, muka nitsar da su cikin teku. Bi annahum kazzabu bi ayatina, domin su sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun kasance gafalallu gabarin bin ayoyin namu da aka saukan masu don su zama wa'azi a gare su. Ah, to wanda aka saukan masu da irin waɗancan abubuwa da muka ji duka, amma ba su gafala ba, ba su farka ba, ba su gane ba, duk sun zama wato ainihin anha ghafilina, sun gafala gabarin su. Kun ga wato in Allah ya ce ga yadda za aka ƙi, ya sake ga yadda za aka ƙi, ga yadda za a yi, to sai abin da ba a so shi za a gani. To su lokacin halakawa ake gaba ɗaya, wanda suka yi sai a tattara su a halaka a huta. Mutanen Fir'auna a nan an kawo mana abin a dunkule, ba a faɗi ya aka halaka su ba, kawai an ce dai fantaqamna minhum, sai muka ɗau fansa a kansu. Tunda duk abin da za a yi an yi su bi, su ma sun ƙi. Allah ya ce fa gharaqnahum fil yammi, sai muka nutsar da su cikin ruwa. Shi wannan kissar bayanin ruwan ya aka yi, ka koma cikin ƙasasi za ka ga bayani. Lokacin da shi ainihin Fir'auna ya shirya cewa yanzu kawai yadda za a yi, shi Musa fa ya buwaye shi da mutanen shi, kawai a tattara su a gama da su kawai. Shi ne Annabi Musa ya zama bai da mafita sai ƙaura da hijira, ya tattara da nashi nashi ya bar Masar. To Masar da inda za a gudu shine a yi wajen inda ruwa yake, a je a shiga kwale-kwale a tsallake a tafi shine. To sai ya tinkari wannan ruwa na inda muke ce Bahar Maliya, Red Sea kenan, wanda ba za a tsallaka a tafi Sham ba, dole sai an bi ta wannan ruwa. Kuna fahimta? To a lokacin sai ya zama tun da halaka shi za a kaga dole ya tattara ina shi ina shi ya bar gari. To shine fa ya tafi ya zama ya shiga wani yanayi, abin da Bahaushe ke ce ma gaba kura baya siyaki, gaba ruwan Bahar Maliya, baya kuma rundunar Fir'auna da jama'arsa sun biyo Musa suna so su tarar da su. Har ma mutanen Annabi Musa suna cewa ga sunan za su riske mu. Ya ce a'a, Allah na tare da mu, ba za su same mu ba. Saboda haka da ya zo ya daki ruwa, da ya da kai shi kenan sai ga ruwa ya zama kaɗaudil azim, kamar wasu gima-giman duwatsu manya-manya, hanya kwandagal ta miƙe hanya 12, ka ce kwalta 12 a cikin teku daga Masar, wacce za a bi a bulle a tafi inda zai hijira. Saboda haka haka aka yi, sun taho suna jin tsoro, yana cewa ku yi haƙuri, inna ma iya rabbi sai hadi, Ubangiji na na tare da ni kuma zai shirye da ni, kar ku damu. Haka aka yi, ya taho ko yana zuwa aka yi mai umarni, wannan sanda da can ta aiki na haɗe macizai, sanduna da igwai, ita ce dai aka sake cewa to da ruwan da ita. Mu'jiza ce nan ma ita yadda ka kuma ruwa ya rarrabe shi kenan. Annabi Musa da Bani Isra'ila suka shiga, yadda suka gama hayewa, mutanen Fir'auna da shi sun shiga, na farko bai fara fita, na ƙarshe ya gama shiga. Shi kenan shine nan magana fa gharaqnahum fil yammi, sai muka nitsar da su. Nitsarwa shine abin da zaka dulmiya ruwa ya sha kanka kuma ba za ka iya fitar da kanka ba. To haka ruwan ya masu ya haɗe da su gaba ɗaya, nan da ya dunkule Ya zama dutsen sai aka mai da shi ya koma ruwa ya haɗe da su. An gane? Sai Allah ya ce bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda su sun karyata ayoyin. Duk abin da aka ba su na ayoyin can, kaza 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 da aka yi ta masu, duk sun isa su wa'astu, amma suka karyata. Wa kanu anha ghafilin, suka zama masu gafalallu ne gabarin su, ko su waiwaya su gane wa'azi ne su tuba, ba su yi haka ba. Allah ya ce wa aurasana alqaumal ladzina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ya ce muka gadar ma wato mutanen nan da suka kasance yustad'afuna, ana nuna musu ƙarfi, shine yustad'afuna, suna da rauni, ana nuna musu ba su isa ba, mazansu a yanka, mata a bautas. Sai gashi muka gadan masu da masharik al'ardi, wato gabacin ƙasa kenan, wa magariba ha da kuma yammacinta. Malaman tafsiri suka ce ita ce Sham. Sham ƙasa ce mai kyau, Siriya kenan. Ƙasa ce mai kyau, kuma ƙasa ce da annabawa da yawa suka zauna cikinta. To Allah ya ce sai muka gadan masu da ita, Bani Isra'il. An tsallakar da su daga wannan wahala da suke, an ruwan da ba za su iya hayewa ba aka hayar da su, aka gadan masu da ita Sham kenan, allati barakna fiha, wacce muka yi albarka a dukkan sasannin gefenta nan, saboda nan ne ainihin wurin da annabawa suka zauna. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka suka cika, alhusna, kyawawa, ala bani Isra'ila bima sabaru, akan su Bani Isra'ila, akan haƙurin da suka yi. Can dama me ya gaya masu? Ba ce ai su yi haƙuri ba? To haƙurin nan shine ake tafiya da shi har a nan ma. Sai Allah ya ce aka cika, wato kalmar Allah ta cika, kalmar Ubangijinka kyakkyawa ta cika ga su Bani Isra'ila bima sabaru, saboda haƙurin da suka kasance sun yi haƙuri. Duk abin da Fir'auna ya masu suka yi ta haƙuri, suna ta haƙuri. Annabi Musa na akan gaskiyar da Allah ya aiko shi da ita, har aka zo Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, muka rugurguza abin da Fir'auna yake aikatawa da shi da mutanensa, wa ma kanu ya'rishuna, da gine-ginen da ma suka gina dogaye da mai, duk aka rushe su, saboda a sake gina gari mai tsari na musulunci, ba kuma gari na kafirai ba, kafirci irin na Fir'auna. Gine-ginen ma duk aka rushe shi da abin da Fir'auna yake, duk da wannan ɓannar tashi. A can a cikin, wato a cikin Suratul Qasasi, aya mai kama da wani, Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, mun yi so ne, wato mun yi nufin mu yi baiwa ga waɗannan da aka raunana, ake cutar da su a ban ƙasa, wa naj'alahum a'immatan, mu zo mu sanya su zama shugabanni, wa naj'aluhumul warithina, kuma mu sanya su magada, mamaya, inda da duk aka mamaye ana ta zalunci, yanzu kuma ya zama su ne suke da iko. Wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu wato yahdharun. Allah ya ce muka tabbata, muka ba su tabbata a nan ban ƙasa, sannan muka nuna ma Fir'auna da Hamana, babban wazirinsa kenan, da rundunarsu, muka nuna masu abin da suke gudun nan dai gashi nan yau ya faru. Me suke gudu? Kada Musa ya zo ya ƙwace mulki, shi dai ya ci gaba da mulki da zalunci. To abin da suke gudu kenan, to gashi nan yau ya faru. Wannan kun ga duk ƙarshen kullum kyakkyawan ƙarshe yana ga masu imani. Inda za a haƙura a dage kan gaskiya, to Allah zai bayyana gaskiyar kuma zai taimaki masu riko da wannan gaskiya ɗin. Me Allah ya ce?
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara, sai muka tsallakar da Bani Isra'ila wannan teku, tekunan wacce muke cin Bahar Maliya, muka tsallakar da su. Fa'atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, Sai suka zakke ma suka tarar da wasu mutane wanda sun duƙufa akan wasu gumakansu suna bauta masu. Ƙalu, suka ce, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Ya Musa, ka sanya mana abin bauta kamar yadda waɗancan suke da abin bauta, to mu ma ka sa wani ɗan koda dai ɗan wani abu kaɗan sa mana mu riƙa bauta mashi. Ƙala innakum qaumun tajhalun. Nabi Musa ya kalle su ya ce, kai, ku dai kun kasance mutane ne jahilai, kuna fama da jahilci, yanzu har kun manta yadda kuka fito. Kwanan nan fa ake ta bautar da ku fa, yanzu yanzu fa kuka fito daga bauta, bauta da ake maku ta Fir'auna, kuma waye maku wannan? Allah. To yanzu har kun manta? Kai, ku dai mutane ne jahilai wanda kuke aiki da jahilci, ba ku aiki da ilimi. Inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi, ai waɗannan da kuke gani halakakku ne akan abin da suke akai, suke aikatawa na bautar gumaka, wa baɗilun ma kanu ya'malun, kuma abin da suka kasance suna ya ɓaci domin shirka ce. To wannan malamai masu da'awa suna ishara ga wannan wuri, usulul da'awa, ga dukkan mai da'awa. Kada kana da'awa ka riƙa tsammanin akwai wani lokacin hutu da miƙe ƙafa. Wato an gama waccan wahala, an gama shi kenan, yanzu kuma lokaci ne za a huta. Kowa ya gane shi kenan. A'a, ga Annabi Musa, ka dubi wahalar da ya sha da Fir'auna da mutanen shi da ƙoƙarin ya zai ƙwato Bani Isra'ila daga ƙangin bauta. Amma yana gamawa ka ce to yanzu shi kenan kuma Annabi Musa ya huta, sai ya je bacci, ya sami kuɓuta daga sharrin Fir'auna, mutanen shi, su ma Bani Isra'ila sun kubuto daga wannan, yanzu shi kenan kuma he bacci ya huta. To ka duba, ba a je ko ina ba, ana tsallaka kogi, wannan teku ana tsallaka ta, suna ganin wasu mutane, an ce wato Kan'aniyun ne, wani yanki na kabila ta Kan'aniyun. Su ne kuma an ce abin da suke bauta ma 'yan irin ko ɗan maraƙi ne da wane ne ne. Daga nan ne ma shi Samiru ya sami daman ya ma ƙera musu ɗan maraƙi daga baya a can wata kisa. To ka duba, tun ba a je ko ina ba ya sake shiga wani bala'in. Yanzu kuma Bani Isra'ila Allah suke so a sa musu bauta mashi. Shirka kenan. Maimakon su ma Allah godiya, su ɗaga hannu, Allah mun gode, mun fita daga ƙangin bauta shekara da shekaru, mu duƙufa da bauta ma Allah shi kadai, sai gashi kuma suna nema su koma shirka. Haka ake har yanzu. Sai ka ga ana ta da'awa, an kai wani manzila, kana tsammanin an huta komai, yanzu sai kawai sai ka ji an ɓallo wani tsiyar. Ana ƙoƙari a karkatar da mutane daga wata kuma hanya ta gaskiya, ana nema a ja su wani abin ba daidai ba, sai ka ga wani sabon aiki kuma ya sake ɓallowa. Ko ba haka ake ba ne? Ana shirka irin wacce take ta kewaye kyalle da ake wajen wazifa, a ce waye zai zo wurin, waye zai zo, kaza kaza, duk kusan an gama wannan. Sai ka ga ina da ina ake wannan. Amma sai ka ji an ce maka kuma yanzu ga wani ya zo ma da awa allantaka suke, yan haƙiƙa, sai a ɓallo ta ɓanna. Da can babu Shi'a, sai ka ji kuma an ce ga wasu zagin sahabbai suke. Ko a'a, ku tsakanin ku ahli suna kuna tafiya, kwatsam kuma sai ka ji wani shi kuma ya ɓallo, shi kuma bai da wanda zai wa'azi a kai sai ahli suna dan uwan shi. Bai da wa'azin da zai tsara kullum sai dai zagi ahli suna dan uwan shi. To ka gani, wannan masifa ce. Da me za ku ji kenan? Ana tafiya sai ka ga mata ana ta koya musu Allah ya ce, Annabi ya ce, can sai ka ji ana nema kuma a kai su wata hanyar. A raba su da makarantu na addini, sai ka ji kuma ana nema a saka su wata hanya ta daban. To ina hutu a nan wurin? To haka Annabi Musa aka jarabce shi, Bani Isra'ila da abin da ya to yanzu kuma zai koma zai fuskanci wahala ta su Bani Isra'il. Su za su sa shi gaba su dinga ɗanɗana mai azaba. Shi Annabi Musa ɗin gaba za mu ji. Shi ne a nan wurin suka ce su ma a sa masa abin bauta, ya ce kai, ƙala innakum qaumun tajhalu. Ku dai mutane ne jahilai. Ai da kuna da ilimi da hankali da kun san me za ku. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Me Allah ya ce?
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na'am, kafin wannan aya Ibn Kasir ya kawo na hadisi da ke da alaƙa da waccan aya. Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Hunain, a wannan lokaci wanda suka shike sabon musulunta, su ma sai suka ce ainihin akwai wata bishiya da can lokacin jahiliya in an zo ana rataya makami a wannan bishiyar, da ƙudurin cewa an rataya za a sami wani tabaruki, za a ci nasara kan abokan gaba. To shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai suka ce ije allana za ta anwaɗin kama lahum za ta anwa, ka sanya mana mu ma bishiya ma abuciyar rataye wadda za mu je mu rataye makamanmu kamar yadda su ma can mushrikai suke da ita, mu ma a sa mana irin ta. Kuna ganewa? Shine manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qultum wallazi nafsi biyadi kama qala qaumu Musa li Musa. Kun faɗa man, na rantse da wanda rai na ke ga hannunsa, kun faɗa man irin abin da mutanen Musa suka gaya mashi. Sai ya jawo wannan ayar ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Kaga sai abin duk ya zama iri ɗaya kenan ko? Kenan lokacin manzo ma irin wannan ta faru, ka sa wasu sun bar kafirci sun taho tare da kai, amma ba a je ko ina kuma sun ce a sa masu wani abu. Har yanzu suna da ƙudurin wannan abin zai iya sama masu wani nasara kenan ba Allah ba. Idan ka karɓi musulunci ko kana musulmi uwa da uba, to kullum ka riƙa jin Allah shi ke da ikon yi maka komai, shi zai taimake ka, shi zai kare ka, shi zai ba wata bishiya ba wani abu ba. Har yanzu ana da irin wannan ƙudure-ƙuduren, a riƙa tsammanin wata bishiya in an je an kaza ƙarƙashin ta za a sami kaza, a in ba a yi ba wani abu zai faru. Wannan da alama ce ta shirka, Allah ya tsare mu. Aya ta gaba Allah ya ce qala a ghayra Allahi abghikum ilahan, shin yanzu wani Allah zan nema maku kuma a matsayin abin bauta? Wa huwa fadalakum alal alamin, gashi shi ya fifita ku akan bani wato sauran halittu. A yanzu ku bani Isra'ila babu wasu a sama da ku. Zamanin Annabi Musa mutanensa da shi da su ba wanda suka fi su ko? Eh, kaga ya faɗa masu yanzu wannan suke so bishiya abincin abu da suke nema a sa masu abin bauta, kamar suna neman wani Allah kenan wanda za a bauta ma. Ya ce yanzu ni wani Allah zan biɗa in sa muku abin bauta bayan Allah shi ya fifita ku akan sauran halittu. Wa idza anjaynakum min ali fir'auna, ku tuna fa lokacin da ya tseratar da ku, ya tsamar da ku daga mutanen nan na fir'auna, ya sumuna kum su al'azab, yana ɗanɗana muku mummuna azaba. Ya sumuna kum su al'azabi, yana ɗanɗana muku baƙar azaba. Ko yuqattiluna abna'akum, yana kashe 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma yana raya 'ya'yanku mata kuma ƙarƙashin bauta. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, a cikin wancanan ku abubuwa da yake muku akwai bala'i, akwai jarrabawa mai yawa daga Ubangijinku mai girma da duk aka yi muku, amma an tsallako da ku yau Allah ya tsamar da ku kun fita. Amma yanzu kwatsam kuma sai ku zo ku ce gashi a sa muku wani abin bauta. Duk ba ku ga abin da Allah ya muku ba na ni'imta ku da yayi, tsamo ku da yayi daga wancan bala'i. Me Allah ya ce?
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Na'am, Allah ya ce wa wa'adana Musa 30 lailatan. Muka yi alkawari da Musa na dare 30. Zai zo miƙati, zai zo ya gamu da Ubangijinsa ya munajati da shi, ya ji magana kai tsaye ba tare da wani mala'ika tsakani ba.
Shine wa wa'adna Musa 30 lailatan, muka yi alkawari da Musa darere 30, wa tamamnaha bi ashirin, muka sake cika su da kwana 20, wato ƙara masa 10 da kwana 10, ya zama muka cika su da kwana 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ya cika alƙawalin haɗuwa da ubangijinsa wato 40 lailatan, cikin darere 40. Farko kwana 30 aka bashi, za shi munajati da Ubangiji, shine miƙati ɗin. To ana nan kuma da 30 suka cika sai aka sake ƙara masa 10. A waƙala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi. Annabi Musa alaihi salam ya gaya ma ɗan uwansa Harun, akhlifni fi qaumi, ka zama mamayina ko kuma khalifa na a cikin mutane na. Wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin. Kai ƙoƙari ka gyara tsakaninsu, ka kula da su, kuma kakka yadda ka bi hanyar masu barna. Abu biyu ya ba shi aiki, ka kula da su, kai zama islahi kullum shine jawo ma al'ummar ka alkhairi da kuma kare musu duk abin da zai cutar da su. Abin da na baka kai kula da bani Isra'ila kenan, ni na tafi miƙati da ubangijina. Sannan wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka yadda ka bi hanyar masu barna. Eh, su ne za su zo maka da abubuwa daban-daban, to kar ka yadda ka bi su. Ko kaga a nan wurin wato cika an ta kawo maganganu na Isra'iliyar wajen kwanakin nan, amma malamai sun ce duk ba su inganta ba cewa Annabi Musa kwana 30 aka bashi, saboda haka kuma yana yin su ne yana azumi. Wannan azumi da yake wai ƙarshe sai bakin shi ya bashi haka ranar cika na ƙarshe, sai ga bari ya ɗan ɓalli wani ɓawon wata bishiya ya asuwaki ya ɗan goge bakin shi ya daɗi. To wannan gogewa ne da ya sai Allah ya ce to yanzu na ƙara ma 10, sai ka ƙara 10 ka zo man da bakinka wannan yana bashin mai azumi ɗin shi na fi so, shi ne aka ƙara mashi 10. To malamai sun ce wannan Isra'ila ne bai inganta ba. Abin da ya fi inganta da wato ainihin tadarruj ne na wato aiki, a baka aiki a sake baka, an sake bashi kwana 30 da ya cika su kuma aka ƙara mashi wani 30 ɗin, wanda wannan ya fi aka afwan aka ƙara mashi 10 ko kaga ya zama mai kenan, ya zama 40. Wannan shine aka yi masa kuma ya cika waɗannan, sannan ya bar ɗan uwansa ya zama mai kula da su bani Isra'il. Ya ba shi umarni guda biyu, ya kula da su, ya gyara zaman su, kar ya basu su yi abin da ba daidai, kuma kai ya bi hanyar maɓanata. Mai Allah ya ce.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Musa ya zo wurin miƙati, wato wurin da zai haɗu da Ubangijinsa kenan, ya zo wurin miƙati, wurin da muka yi alƙawarin haɗuwa, wa kallamahu rabbuhu, sai Ubangijinsa ya masa magana. Ƙala rabbi arini anzur ilai. Sai Annabi Musa daɗin zance ce, ya Ubangiji, arini anzur ilai, ka nuna man ganka ƙarara ido da ido kenan. Ƙala sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, jikinka da idanunka ba za su iya ɗaukar yanayin yadda za su ganni ba a wannan duniya ɗin. Walakin anzur ilal jabali, sai dai dubi wancan dutsen. Fa in istaqarra makanahu, idan har ya tabbata a wurinsa, fa sawfa tarani, to da sannu zaka gani. Inda ya tabbata bai tarwatse ba, ba abin da ya sa mai, to zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da wani yankin hasken Ubangiji ya bayyana a wannan dutse. An gane, tajalla rabbuhu lil jabali, Wani haske na Ubangiji ya bayyana a wannan dutse, ja'alahu dakkan, sai ya sanya shi wato rididdigagge ko niƙaƙƙe ko tarwatsatse. Wa kharra Musa sa'iqa. Musa alaihi salam ya tafi can ya faɗi waje ɗaya ya sume, ya faɗi a sume. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilai. Yayin da Musa ya farko sai ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon masu yin imani da duk abin da kace na yadda ya Allah, na miƙa wuya na sallama. To a nan za mu ga cewa malaman tafsiri suka ce lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je miƙati, ainihin Allah ya yi magana da shi, to sai kuma daɗin magana sai ta sa to yana so ya ga Ubangiji. Ba wai bai yarda da Allah ba sai ya gan shi, a'a ba wannan ba ne, shi so yake ya gan shi don ya ƙara jin daɗin ganin nasa. To wannan magana a abin da lan take a nan, lan tarani, ita aka yi mafassara biyu. Wurin Mu'tazila suka ce lan tarani wai ba za ka ganni ba har abada duniya da lahira. Haka Mu'tazila suka ce saboda lan ta zo. To ita ko lan tana kore abin da yake ne zai zo nan gaba. Ma ya hasulu fil mustaqbal, abin da zai faru a nan gaba, yau ko gobe ko jibi a nan duniya dai ba za ka gane ba, lan tarani. Abin da take korewa kenan. Duk malamai Ahlus sunna, ko mu ce tun daga kan ma sahabbai, farkon masu da'awar sunna kenan su ne sahabbai, sannan tabi'ai, sannan atba, sannan ka to duk su Imam Malik har zuwa yau an tafi cewa lallai a duniya ba za a ga Allah ba, amma a lahira za a gan shi. Domin Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a ranan nan su masu dausayi ne. Ila rabbiha nadira, zuwa ga ubangijinsu masu kallo ne, za su ga ubangijinsu. Har ma muka karanto a baya hadisi wanda cewa za a ga Ubangiji kamar yadda ake ganin wata ɗan daren kwana 14 daren 15, kwana 14 daren 15 shi ake kira Badar, ba tare da turmutsutsu ba, wanda ya ɗaga kai zai gan shi ƙato. To haka nan za a ga Ubangiji a cikin aljanna, kamar yadda Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhal lamahjubun. Su ko kafirai a wannan ranar za a sha makance su, ba za su gan shi ba. To kaga sannan wata ayar can a cikin suratul An'am da muka karanto da ku, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Allah gannai ba za su riske shi ba, amma shi zai iya riskar su, wa huwa latiful khabir. Wannan muka tattara su shine a nan wurin masu da'awar a ce yau sun ga Allah, wani ma ya ce shi shine Allah dan ganganci da rashin hankali. Waɗannan ayoyi sun zama izina a gare mu. Gashi dai abin da Annabi Musa abin da ya nema, qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Karara abin da ya ci kiran ba za ka ganne ba a nan kwata-kwata a duniya ba, wanda shi yasa hadisi Aisha da ku da muka karanto ta ce duk wanda ya ci ya ga Allah a duniya ƙarya yake, maƙaryaci ne kawai. Saboda haka ta kore annabi ma da can da suka aka tafi da shi zuwa sama ainihin bai ga Allah ba, haka ta ce Aisha uwar muminai. Amma sai Allah ya ce ma Musa to jaraba ka gani, walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli wancan dutsen, in ya tabbata wurinsa to zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da hasken Ubangiji ya bayyana. Wasu malaman tafsirin suka ce wani yanki kenan ko na hasken Ubangiji ya zama ya bayyana kaɗan, shi kenan ja'alahu dakkan, sai ya sanya wannan dutse ragargazajje ya famfatse. Wa kharra Musa sai ka shi ko Musa ya faɗi can sumame. To wanda ya faɗi sumame ya gani kenan? Haka bai gani ba. Ashe kaga da'awar cewa ya gani sannan kuma su ma su ce sun ga Allah, wannan duk da'awa ce mara kyau. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Yayin da ya farko ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, lallai ni ne ma farkon masu imani. Kamar ce da annabi ya ce wa ana awwalul muslimina ko? To nan kuma ya ce wa ana awwalul mu'minin, ne farkon masu miƙa wuya gaba ɗaya, duk abin da Allah ya umarni da shi na miƙa wuya, na yadda na yi imani.
To na ga nuna lokaci na jin ya cika, nan za mu tsaya. Abinda na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan, abinda kuma na yi kuskure, to Allah ya gafarta mu. Muna addu'a, Allah Ubangiji ka karɓi azuminmu, ka karɓi ibadanmu, azuminmu da tsayuwarmu da sadakokinmu duka, Allah ka sa a mizani. Wannan wata abinda ake samu ciki, Allah ka haɗa mu, Allah ka ba mu, Allah ka sa muna cikin da za a yanta, a yi rahama, a gafarta ma. Allah Ubangiji ka sauka mana da rahamarka, ka sauka mana da ruwa mai amfani. Allah ka yaye mana wannan laruroyi, ka kare mu da lafiya. Allah ka kare mu da lafiya. Allah Ubangiji ka taimaki shugabanninmu, ka nuna masu gaskiya gaskiya ce, ka ba su ikon binta, ka nuna masu ƙarya ƙarya ce, ka ba su ikon guje mata, ka ba su ikon taimaka ma al'umma su da talakawansu. Abin da zai zama alkhairi ga al'umma, Allah ka ba su ikon jawo masu shi. Duk abin da zai zama cuta ga talakawansu, Allah ka ba su ikon kare masu shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.